محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Sha'aban, wata na 8 daga cikin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, Kaifa Nafhamu Tawassul, littafin Sheikh Muhammadu Jamilu Zainu, wanda ya rubuta game da tawassuli da abin da ya yi kama da tawassuli. To, insha Allahu abin da za mu karanta, dama muna cikin karatu akan at-tawassulu bir rasul. Tawassul bir rasul cikin shi ne muke. Abin da za mu karanta yau insha Allahu son annabi, son mu ga annabi, saboda ‘yan bid'a suna jifa ahlus sunna da ƙazufa cewa wai ba su son annabi. Wai ba su son annabi. Kamar wancan dafta wanda ya rubutu, ya ce ahlus sunna waɗanda ka cewa ba a tawassuli da zatin annabi, ɓatattu ne, sun ɓace, kuma babu girman annabi a cikin zukatansu. Wannan kaga iyakar gigita. Akwai wani wanda ka son annabi kamar ahlus sunna? Babu mai son annabi wanda ya kai ga ahlus sunna. Saboda duk rikicin da aka yi da su ba wani abu na ba cewa a taho a bar kowa a bi annabi ne. Ai duk rikicin da aka yi da su kenan. Cewa ahlus sunna ba ya son annabi, wannan mai faɗin haka nan shi kanshi ya san ƙarya yake yi. Mai sauraren shi ya san ƙarya yake yi yana da hankali. Don haka babu masoyin annabi wanda ya kai ga ahlus sunna. Mala ya ce hubbuna lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Son mu, ma'ana mu ahlus sunna, son mu da muka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Mi addalilin cewa mu masoya annabi ne? Idan ka yi da'awa, sai ka kare da'awarka. Mai cewa ba mu son annabi, in an tambaye shi mi addalili, bai da dalili, illa wai mun ce ba a tawassuli da zata annabi, shikenan. Mun ce ba a tawassuli bi jahin nabi ko bi haƙƙin nabi ko bi zatin nabi, shi kenan, shi a alama a wurin shi ta rashin son annabi. Kaga bai iya kare da'awar shi. Amma mu ahlus sunna, ko ba a tambaye mu ba game da mi addalilin muna son annabi, an san dalilan mu na cewa mu masoya annabi ne.
Mala ya ce wa na'udu linaqul, za mu dawo cikin magana sai mu ce inna kulla mukhlasin, inna kulla mukhlisin munsifin la ya'lamu ilma al-yaqini bi annana walhamdulillahi min ashaddin nas hubban li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce duk mai ikhlasi, in dai ba babu munahucci tare da shi, mai ikhlasi kuma gaskiya ya kabida kuma ika tabbas yana sane, yana sani ilimi kuma na yaƙini, ba wai ilimin jita-jita ba, yana da sakankancewa, yana da yaƙini ga zuciyar shi, bi annana, da cewa mu walhamdulillah min ashaddin nasu hubban li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, cewa mu ahlus sunna muna cikin mafi tsananin mutane ga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ka son manzon Allah bai kai gare mu son manzon Allah ba. Duk mutumin da adda ikhlasi mai adalci ya san haka, kuma sani na sakankancewa tabbas ya san da haka. Wa min a'rafihim bi qadrihi wa haqqihi wa fadlihi, kuma ya san mu ahlus sunna muna cikin mafi sanin mutane ga darajar manzon Allah. Ya san mun fi kowa sanin darajar manzon Allah, wa haqqihi, kuma mun fi kowa sanin haƙƙin manzon Allah. Kowa na da haƙƙi, akwai haƙƙin Allah shi akan gaba a kanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wata rana yana tare da Mu'azu yake ce mishi, atadari Mu'azu ma haqqullahi alal ibadi? Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Mu'azu ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzo Allah ya ce wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah kan bayi ga su yi shirka, su bauta ma Allah shi kadai. Ashe kaga duk wanda ya yi shirka to bai ba Allah haƙƙin shi ba. In bai ba Allah haƙƙin shi ba, wanda ya ƙi ba da haƙƙi ga mai shi, shi aka ce ma azzalimi. Ashe ko duk wanda azzalimi babu kamar wanda ya zalunci Allah ya ana ma Allah haƙƙin shi. Shi yasa ake cewa shirka ita ce akbar zulmi, mafi girman zalunci, ita ce mafi girman laihuka, ita ce akbarul kaba'ir. Annabi Luqman yake ce ma ɗana, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, ga kai shirka da Allah, lalle shirka zalunci ne babba mai girma. Kai tara wani abu da Allah bayan ka san shi ya halicce ka. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sa ma Allah kishiya, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, alhalin Allah nan shi ya halicce ka. Wannan da za ka ba haƙƙin Allah bai san masu da Allah ya ka ba. Komi naka yana hannun Allah, amma babu wani abu naka wanda a hannun wanda kake so ka tara da Allah ko wanda kake tarawa da Allah. Yanzu akwai waliyai da ake tarawa da Allah, akwai salihan mutane da ake tarawa da Allah, akwai annabawa da ake tarawa da Allah, da mala'iku da wasu duwar wasu da itace, wasu san da an halicci mutum cikin su. Wa halicci mutum, wasu san da aka halicce shi, wa kama ma Allah wajen yin shi, wa taimaki Allah, sadda Allah ya yi ka, wa taimake shi ya yi ka. Shehu Usmanu na wurin sadda Allah ya yi ka, Abdulkadir yana wurin, Muhammadu Bello yana wurin, Lata da Uzza na wurin. Wa an wurin sadda Allah ya yi ka wanda ya taimaka ma Allah, ko ya ba Allah shawara ga yadda zai yi ya yi ka. Da ya yi ka, abincinka, arzikinka, ruwanka, menene naka duk gawa suke hitowa. Tun kana jariri cikin cikin innaka, waƙa ɗaukar nauyinka, waƙa ciyar da kai, Wa ke gudanar da al'amarinka? Shehu bai san duk waɗanga ba, duk bai sani ba. Har ka fito har zuwa mutuwarka babu wanda attahe da al'amarinka in ba Allah ba. In ka yi ciwo daga Allah ne, in ka warke daga Allah ne, in ka yi wadata daga Allah, in ka yi talauci daga Allah, in ka wahala daga Allah, in ka huta daga Allah, in ka sa riga daga Allah, in ka ci abinci daga Allah, in ka sha ruwa daga Allah, in ka yi sheɗa daga Allah. Duk shehu bai san waɗanga ba. To yaushe za ka tara wani abu da Allah? Kaga kai ne mahi girman zalunci. Ana neman azzalimai, wani azzalimi, wani azzalimi. To da an kai ga mushriki kolin azzalimi ba a koma neman wani. Yanzu an kai ƙarshe, azzalimin ƙarshe wanda babu kamatai, wanda ya ma Allah butulci, ni'imomin Allah ya sha amma kuma ya bauta ma wani Allah. Ka sha ni'imar Allah, ka sha ruwan Allah, ka ci abincin Allah, ka yi sheɗa da iskan Allah, ka yi komi da Allah ka yi maka, amma ka dawo ka yi tuntuɓe ka ce Shehu Ahmadu Tijjani, don ɗaya baka san Allah ba. Shehu Usman. Kana cin arzikin Allah kana bauta ma wani Allah. Kuma wanda ya ce ka bari wai shine maƙiyinka. Kaga baka san maƙiyinka ba. Wanda ko maƙiyi ne bai sani ba, baka san wanda an maƙiyinka ba, baka san mai son ka ba. Yau wane na an mai son ka kamar wanda ka son ya aza ka bisa ga hanyar manzon Allah yadda za ka samu shiga aljanna? Akwai mai son ka wanda ya fi shi? Wa an maƙiyinka wanda kamar wanda ka son ya kai ka wuta? Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Ai shaytan maƙiyina shi ya kamata ka riƙa maƙiyi, ku riƙe shi maƙiyi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Duk shaytan hanyar da ya kiran ka ba don wani abu na ba, don ka shiga wuta ne. Ashe maƙiyinka ne ko ba maƙiyinka ba ne? Shi ya kamata ka riƙa maƙiyi. Duk hanyar da ya aza ka bisa gare ta, kamata ya kai ƙoƙari ka guje mata, ba hanyar ƙwarai ba ce, halaka ya kaso gare ka. Mafi girman haƙoƙi shine haƙƙin Allah. Wanda ka bi ma haƙƙin Allah shine haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ahlus sunna mu muka fi kowa, wa min a'rafihim bi qadarihi wa haqqihi. Mu ahlus sunna muna cikin mafi sanin darajar manzon Allah kuma da haƙƙin manzon Allah. Jama'a, me a haƙƙin manzon Allah? Me a haƙƙi ne? Abinda a haƙƙi ne a yi mai biyayya. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Duk manzon da aka aiko ba don komai aka aiko shi ba sai da a yi mai biyayya, a bashi haƙƙi, a yi mai da'a duk abin da ya ce, duk abin da ya ce. Wanda shine ma'anar ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ta'atuhu fima akhbara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Yamma manzon Allah da'a ga abin da ya umarni. Ma'anar ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wanda kullum an zo kiran sallah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, an zo iqama ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, an zo a cikin tafiya duk ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wai ni an ma'ana wannan kalma da aga bakinka koyaushe, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Gaya zan kana faɗi kamar jaki na kuka, baka san ma'anar ba. Haƙƙin manzon Allah, ka tabbata shi manzon Allah ne. Me aka tabbata manzon Allah ne? Kana mishi ɗa'a ga abin da ya yi umarni. In ya ce yi gabas, Yi gabas. In ya ce yi yamma, yi yamma. In ya ce yi kaza, wani ya ce yi kaza, ka saki maganar wani ka kama tashi. Komi matsayin mutum, in ya ja, in manzon Allah ya ce ya ja, to ka riƙa ta manzon Allah, ka bar tashi, kowane ne shi. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da annabi ya faɗa ka gaskanta shi, ko mamaki kake gani gare shi, tun daga farkon halitta halittu har zuwa alkiyama, duk abin da manzon Allah ba da labari za a yi, maganar wuta, maganar aljanna, maganar hisabi, maganar sirati, da abubuwan da duk za su gudana, duk abin da annabi ya ba da labari ka gaskanta labarin cewa haka yake. Gan ma ka yi mamaki, haka take. Saboda Allah ka bashi umarni, in annabi ya ce to Allah ya ce, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk wanda an ka ce bai huruci da son rai ne, ai kaga kana amince ma magana dai, ka san da ya faɗi daga Allah ne, bai ƙariyawa bai ragewa. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ce da manzon Allah ya ƙara mana wata magana wadda ba mu mun ka aiko shi da ita ba, inda ya yi mana ƙarin wani abu ko da kaɗan ne, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, da mun damƙe shi. Thumma laqata'na minhu al-watin, mu kace mai jijiyar waya mu halakar da shi. Wa minkum min ahadin anhu hajizin, ko ba wanda isa kare shi cikin ku, kowa bai iya kariya dai. Ashe wannan shi zai nuna mana manzon Allah bai rage daga abin da Allah ya aiko shi ba, kuma bai ƙara ba. In ka ga manzon Allah ya faɗi magana, daga Allah ne. In ka rena ta, to Allah ka rena. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad ata Allah. Kwayyama manzon Allah da'a, to Allah ya mada. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisanta duk abin da annabi ya hana ya tsawata daga gare shi. Annabi ya yi tsawa daga bid'a: wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Tahzir, in annabi ya tahziri ga abu, to a nisanta ko kusa bid'a, ga ka yadda kai kusa ga bid'a. Al-ibtida wa kullu amrin muhdathin fi ad-din yunkiruhu ulul albabi arju bi anni la uqaribuhu wa la ardahu dinan wa huwa ghairu sawab. Bid'a da duk abin da an ka haddasa, ma'abuta hankali, masu hankali suna musun shi. Duk mai hankali bai yarda da bid'a. Ko jin sunan bid'a ka san ba abin ƙwarai ba ne. A jingina abu ga shaidan, bid'atu shaitan. Kaji Sheikh Usman bayanin bid'i shaytaniyya, bayanin bid'o'in shaitan, da bid'a nawa na shaitan ne. Wa Allah yu'bada Allah illa bima shara'a, da cewa ba a bauta ma Allah da komi sai da abin da shi annabi ya shar'anta, sai abin da ya zo ta hanyar manzon Allah, shi ɗaya aka bauta ma Allah da shi. Wannan shine ma'ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Malamai suna kawo bayani akan wannan. To ba manzon Allah haƙƙi ne, sanin haƙƙin manzon Allah. Ahlus sunna ya kowa sanin haƙƙin manzon Allah, cewa ba a saba mishi, ana bin umarni ne. In yayi magana ba a musunta, ba a ta ɗari ɗari game da maganar manzon Allah. Ahlus sunna ya tabbata duk maganar da manzon Allah ya faɗi daga Allah ya samo da. Don haka mu mallan ya ce wa min a'rafihim bi qadarihi wa haqqihi wa fadlihi. Mu muna cikin waɗanda suka fi kowa sanin darajar manzon Allah, suka fi kowa sanin haƙƙin manzon Allah, suka fi kowa sanin falalan manzon Allah. Falalan manzon Allah ba wanda ya santa kamar Ahlus sunna.
Wa bi annahu afdalun nabiyyin, kuma ahlus sunna sun san da cewa annabi shine mafihicin annabawa duka. Annabawa wurin Allah duk zaɓaɓɓu ne, sai da ya zaɓe su ya aiko su, sai da ya zaɓe su ya ba su annabci, kuma ya zaɓi waɗanda an manzanni ya ba su manzanci, su ya ba su saƙo su kama mutane. Su ne zaɓaɓɓun halittu. Cikinsu kuma akwai waɗanda suke kan gaba, kamar ulul azmi minar rusul ko biyar. In ka ce Annabi Nuhu alaihi salam, Adamu na biyu, ka ce Annabi Ibrahimu alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulul azmi na rusuli waɗanda akan gaba su ne Annabi Ibrahimu da Annabi Muhammad. Wanda an gaba duka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abdalun nabiyyi na mahicin annaba. Ko cikin annabawan shi an gaba. Mu ahlu suna mun san da wannan. Wa sayyidul mursalin, kuma shine shugaban manzanni. Duk manzon da aka aiko, annabi shine shugaban shi. Wa khatamuhum, kuma shi a cikin su. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Manzon Allah ne kuma shine cikamakon annabawa, da gare shi aka rufe manzanci. Duk waɗanda suka yi ƙaryan manzanci baya ga annabi, duk ƙaryarsu ta bayyana, kuma waɗanda ba su tuba ba duk Allah ya halakar da su, sai waɗanda suka tuba daga cikinsu kai da awa annabci. Wa khairuhum, kuma annabi shine mafihicinsu, shine mafi alkhairinsu. Wa sahibul liwa'il mahmud, kuma shine wanda amma abocin tuta wadda take abin gode ma, wadda za a bashi a ranar alkiyama, al-liwa'il mahmud, manzo sallallahu alaihi wasallam. Wal hawdul mawrud, kuma shine wanda adda tabki wanda ake tuzgama. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Al-kautsar, annabi ke da wannan tafkin, shi ɗaya an ka ba cikin annaba al-kautsar. Kuma duk al'ummar shi za su tuzga ma wannan tafkin, za su sha ruwa, sai dai 'yan bid'a za a kore. Annabi ya faɗa cewa ana kore 'yan bid'a daga tafki na. Ina cewa al'ummata, al'ummata, ana cewa a'a, ba naka ba ne, sun canza baya gare ka. Sai annabi ya ce to fasuqan fasuqan, nesa nesa, a tafi da su. Kai dan bid'a kana cinkan tafkin alkausara, ka saso ma tafkin alkausara, annabi ya ce sai a kore ka kamar yadda aka kore raƙumma daga tafkin da ba nasu ba. Kamar mutum ya zo yana ban raƙumma ne ga dam ɗin shi ko ga rijiyar shi, sai wasu raƙumma su shigo cikin nashi sai ya kore su. To haka za a kore wasu mutane daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda tafkin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ambaci ruwan tafkin nan ahla min al'asal, sun yi zuma zaki, wa abyadu min al-laban, kuma sun yi madara fari. Sannan taura ko hokan shan ruwan kamar taurarin sama, ba su ke dogowa, ga sunan da yawa. Kuma annabi ya ce duk wanda ya sha ruwan nan har abada kisa kan ya rabu da ita. To wanga tafkin wa manzon Allah ne aka bashi, inna a'tayna kal kautsar. Wanga tafkin shi na in kana ɗan bid'a ka taso mishi sadda an ka tashi tashin alkiyama, kowa na tsananin kisa kamar ya kama da wuta cikin ciki ne, amma kana cinkan tafkin nan ka taso mishi sai a kore ka. Kaya hasara ko ba kai ba? Kaga ka ko cikin hasara, ga ruwa kana cinka.
Ko nan duniya ka ji kisa ka haruwa can an ka hana gaja, ai ka shiga cikin matsala. Bare kisa ranar alkiyama. Wanda ya sha ruwan ya warke daga kisa har abada. To wannan tafkin annabi ne an ka bashi. Qur'ani ya faɗa inna a'tainaka al-kautsar. In dai ba fassara yan shi'a za ka yi ba, alkausar suka ce ita ce Fatima. Ita ce alkausar. A wurin yan shi'a kenan. Amma alkausar tabki ne da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya faɗi sifar wannan tabkin. Wal haudul mawrudi, da tafki wanda yake abin tuzgama wanda za a gangara ma a zo a sha ruwan shi. Wa shafa'atul uzma, kuma annabi shine wanda adda ash-shafa'atul uzma. Akwai ceto kashi-kashi, amma ash-shafa'atul uzma ta manzon Allah ce shi kadai. A ranar alkiyama in aka tashi tsayin alkiyama, in aka tara mutane suka fito daga kaburin suka tattaru a farfajiyar alkiyama, mutane za su ƙagara. Rana ta kai ma mutane inda ta kai masu, zufa na tafiya cikin ƙasa. Rana daura da kawunan mutane kwatankacin mil 1. Musiba ta kai inda ta kai musiba. Sai mutane su yi shawara da kansu suna neman mafita. Sai su yi shawara da matsayi, sai su yi matsaya ga cewa to abin da ya kamata a tafi inda Annabi Adamu shi a uban kowa. Shi ne Allah ya halitta da hannun shi. Shi ne Allah ya ba mala'iku umarni su yi mai sujuda. Mutane su je wajen Annabi Adamu su roƙe shi wannan. Annabi Adamu alaihi salam ya ce ina, ai yau Ubangiji na ya yi hushin da bai taɓa yi ba, kuma ba zai taɓa wani hushin da ya kai gare shi. Ya hana ni cin itanya cikin aljanna na ci. Don haka ni yau ta kaina ni kai kaina, nafsi nafsi. Ku tafi inda Annabi Nuhu. Su je inda Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma ya kawo uzuri ne, ta fi ƙarfi ne. Ya ce amma ku tafi wajen Annabi Ibrahimu alaihi salam. A je wajen Annabi Ibrahimu alaihi salam, shi ma ya kawo uzuri ne, shi ma ta fi ƙarfin shi. Sai ce ku tafi wajen Annabi Isa, Annabi Musa. A je wajen Annabi Musa alaihi salam, shi ma ya kawo uzuri ne, ta fi ƙarfin shi. Ya ce ku tafi inda Annabi Isa. A je wajen Annabi Isa, shi ma ya kawo uzurin shi. Ya ce ku tafi inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an zo Annabi ya ce ana laha wa ana laha, wannan ceto tauce ni addaida. Abinda manzo Allah zai je ya faɗi ƙarƙashin al'arshi. Wannan ya nuna mana Allah yana sama al'arshi kenan. Ya zo ya duka ya yi sujuda ƙarƙashin al'arshi. Allah ya buɗa mai abubuwa waɗanda aka yabon Allah da su, waɗanda babu wanda ya taɓa yabon Allah da su, sai Allah ya sanar da annabi ya yabi Allah da su. Ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya yabi Allah da abin da kowa bai yabe shi da shi ba. Shi annabi kan shi ka cewa ni ma yanzu ban san abubuwan nan ba, abin da zan ce ban san shi ba sai na zo can. Sai Allah ya ce to taso ɗauka kanka, roƙi buƙata a baka, nemi ceto a baka ceto. Sai ce al'umma ta, al'umma ta. To tai da al'umma ka duk wanda ba a wa hisabi, bai da azaba, bai da hisabi, je ka shigar da shi aljanna. Shine annabi ka ce akwai mutane 70,000 waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Su karo farko kawai sai a shigar da su. Ni Usama bin Mihsan nake cewa ka roƙi Allah ya sa ni cikin su, annabi ce kana cikin su. Wani ya ce, annabi ya ce sabaka ka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. To wagga ceton ita aka ce ma ash-shafa'atul uzma. In ya zo sai yana roƙon Allah ya zo ya yi ma mutane hisabi don kowa ya san wuri ne. In dai ma wutan mutum zai tafi a dai ya tafi wutan.
In aljanna zai taya, ta aljanna. A dai yin hisabin a bar wannan wurin, saboda wannan wurin wurin bala'i na tsayin alkiyama, akwai hijira, akwai musiba cikin tsayin alkiyama, kuma kowa da shi za a yi. Ba ka da maɓoya, sai an yi da kai. Allah ya zo, waje a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sai Allah ya zo alhalin lokacin nan mala'iku suna sahu sahu. Sai Allah ya zo. Wani irin zuwa ne zai yi? Sifanta Allah da zuwa bilmaji. Wace irin zuwa ce? Zuwa ce wadda ta dace da girman Allah, wanda ba mai iya sifanta ta, don ba wanda ya san da. Baka cewa ga yadda Allah zai zo, a'a, baka sani ba. Ko annabi ma bai san yadda Allah zai zo ba. Iyaka dai Allah ya faɗi zai zo, kuma tabbas zai zo ɗin. Yaya zai zo? Shi ɗaya ya sani. A zo a yi mutane hisabi, a tabbatar da ayyukansu na alkhairi da na sharri, sannan a zo a yi musu awon ayyukan na alkhairin da na sharrin. Wa man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Sai a auna. Za a yi waɗannan awon ayyukan bayan an yi hisabin tantancewa da ayyukan na alkhairi da na sharri, sannan a zo a auna a ga nauyinsu, wani ya rinjaya, hukuncin mutum ga aikin da ya rinjaya gare shi. Yasa aka cewa ku yi ma kanku hisabi tun Allah bai yi muku hisabi ba. Kai ka wa kanka hisabi da kanka, ayyukanka na alkhairi. In ka waye gari zuwa dare, ka yi ma kanka hisabi: yau yinin ga aikin ƙwarai nawa na yi, kuma miyagun ayyuka kuma guda nawa na yi? Don suna na aje, ba wai an share da kai ba, a'a, suna nan aje ana tara. Saboda haka zai kai ma kanka hisabi. In ka ga yau ɗin ga ayyukanka na sharri sun fi yawa, to ɗauki matakin gyara. Wanda aka tuba ka tuba, wanda ka bari wanda an wajibi ka yi ba ka yi ba, ka maida, ka yi ƙoƙari ka yi gyarawa, kuma ka yi ƙoƙarin ƙarawa ga ayyukanka na alkhairin su yawa tun gabanin ba a zo awo ba. Ba mai iya ƙara maka komi cikin aikinka, ko ɗanka bai iya ƙara maka wani abu cikin aikinka in ma'aunayyanka sun kai sassabci. In ma'aunayyanka ba su cika ba na aikin ƙwarai, to ba mai ƙara maka, ko da ɗanka ne bai ƙara maka. Don kowa ta kai ne ya kai, ba wanda ka yarda ya ba da aiki ne ga wani, a cika ma baba ko a cika ma inna. In dai kayi kayi, in ba ka yi ba kuma ba ka yi ba, abin da ka yin shi za ka isko, alkhairin ko sharrin. To don Allah ya zo a yi wannan hisabin, to Allah ba zai zo a yi hisabin ba sai annabi ya yi ashfa'atul uzma ɗin nan, sai annabi ya zo ya nemi ceto, sannan Allah ya zo. Allah ya ƙyale mutane su kagara, bai tahowa ya yi hisabin sai manzo Allah ya zo ya nemi ceto. Wannan ceton ita ce ashfa'atul uzma, babbar ceto kenan. Akwai ceto-ceto da su kai ga wannan ba, amma ga ita ce babba, kuma ba wanda adda ita in ba annabi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko cikin annabawa ba mai haƙƙin wannan ceto in ba annabi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mu ahlu sunna duk mun san da wannan. Wal wasilatu wal fadila, kuma annabi shine ma'abocin al wasilatu wal fadila. Allahumma ati Muhammadan al wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Annabi shike da wannan. Wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Maqami mahmudi shine wanga matsayin na ash-shafa'a din, ya tsaya ya nemi ceto wurin Allah. Wal mu'jizatil bahirati, Annabi shine mai mu'ujizozi masu ƙarfi bayyanannu marinjaya. Mu'ujiza annabi ta hurci ta kowa. Daga cikin mu'ujizojinsu akwai Alƙur'ani da ake karantawa har abada. Ita akan gaba cikin mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alkitab, alquran. Ta tsere mu'ujizojin duk annabawa. Ga sunan ɗaiɗaiku, mu'ujiza kaza, mu'ujiza kaza, in an kama ambatan mu'ujizojin manzon Allah ba a iya ƙirgawa. To shina da waɗannan mu'ujizozi. Kaɗan daga cikin mu'ujizozin waɗanda aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai mai da ijiyar wani sahabi da ya yi ƙatada, ya mai da ijiyar nan bayan ta cire, ya mai da ita kuma ta tsaya, kuma ta zan ta fi waccan da bata cire ba gani. Ali bin Abi Talib yana ciwon ido. Ana wajen yaƙi sai annabi ya tambaya ina Ali bin Abi Talib, aka ce ido ne ka ce, aka ce a zo, ya ce a zo da shi. Aka zo da annabi, an ka zo da shi wurin annabi, annabi ya yi mai tofi ko ya shafi idon. Idon ya warke, ya ce kamar ma bai taɓa ciwon ido ba. Akwai yawaita ‘yan ruwa ‘yan kaɗan ne na alwala, annabi ya sa yatsu na ruwa ya kama ɓulɓulowa, ya kama ɓulɓulowa, taron yaƙi shi alwala da wannan ruwan. Kowa shi alwala da shi. Suna da yawa. To annabi shine ma'abocin mu'jizatul bahira. Wa bi anna Allah ta'ala nasakha bi dinihi kulla dinin. Kuma Allah ya shaye kowane addini da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zuwan musulunci komi yake cewa lauka na Musa hayyan lama wasa'ahu illa tibai, inda sadda aka aiko ni Musa, annabi Musa yana raye, da babu abin da kai yiwa gare shi in ba ya zo ya bi ni ba. Da addinin musulunci an shafe kowane addini. Shi a addinin ƙarshe tare da manzon ƙarshe, mafihicin addinai, mafihicin manzanni, mu ko mahihitan al'ummomi, mu al'ummar shi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja annabi shi yasa muka zama mahihita al'um. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne farkon al'ummar da za su shiga aljanna a ranar alkiyama, mu a farko. Don haka annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam an shahe dukkan addinai da addinin shi, kuma shi ne mafi an ka cika manzanni da manzancin shi, aka cika manzanci da manzancin shi, an ka cika manzanci. Kuma sai ya kasance shi ne manzon ƙarshe, annabin ƙarshe. Littafin da ya zo da shi kuma shi ne littafi na ƙarshe, kuma shi ne mafi hici daga cikin littafin Allah. Wa anzala alaihi sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Kuma Allah ya saukar ma annabi bakwai, sab'an min al-mathani. Abinda malaman tafsiri suke fassara shi, suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai, kuma ana bibiya ta kowace sallah, masani, kowace sallah sai an karanta Fatiha. Annabi ya ce duk sallar da ba karanta ma Fatiha ba, wannan fahiya khadajun, fahiya khadajun, fahiya khadajun, bari ce, ai haihuwa bata isa haihuwa ba. Shi yasa mutanen ƙasar ga saboda jahilci yayi musu yawa, in sun ka zo sallar jana'iza ba su karanta Fatiha, sai dai a karanta alhamdulillahi allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta, lahul azamatu wal kibru wal mulku wal qudratu was sana. Haka za a ci gaba da karatun waɗannan abubuwan. Kuma wai kun san wanda ya tsara wagga addu'ar? Wa mimma stahsanahu sahibur risala, akwai abin da ma'abocin risala ya kyautata sai ya kawo wannan, wai shi ya ga kyawun haka. To manzo Allah kuma ba haka ya karantar ba. Duk sallar da babu Fatiha ba, in kai yadda an kai ma mamacin ka sallah, an ka ɗauke shi an haka kabari, In dai wagga sallar ta, to an turbuɗe shi, ba a mai sallah ba, tunda ba a karanta Fatiha ba, ba a mai sallah ba. Shi yasa abin da as sunna, in an ka zo sallar jana'iza, kabbara ɗin nan in an yi huɗu su ne mahi karamci ko kabbara farko a karanta Fatiha, in an so a karanta Fatiha da sura. Wata rana Abdullahi dan Abbas ya zo sallar jana'iza, sai ya karanta Fatiha da sura bayyane. Da an gama sallar sai ya ce, na yi wannan ne don kusan da cewa ita sunna ta, don kusan karanta Fatiha sunna na ga sallar jana'iza. Don haka sai ya karatu bayyane, kowa yana ji. Ba don wai bayyane aka karatun jana'iza ba, a'a, don dai kowa ya ji cewa ana, inda ya karanta a sunce ba a ganewa. To amma da ya karanta bayanai an ji ya karanta Fatiha, kowa ya ji, ya ce to na yi don kowa ya san da cewa ita as sunna. In sunna ta ɓoye, zaƙalo ta akai, sai a fito da ita ga mutane. Kuma da wannan ne sunna abba ta mutuwa. Amma in ana ƙyalewa, wata sunna sai ta mutu. Yau a yi wata sunna sai mutane su ga bid'a an kai, saboda ba saba da ita ba, ko da sun ka tashi uwayensu da kakanninsu ba su yi. Iyaka a yi kabbara harama a yi gum, ba a san me ake yi ba. Ƙibtawa gira, an gama sallar jana'iza, Allahu akbar, Allahu akbar, ƙur ƙur ƙur, an gama sallar jana'iza. Minti 1 an gama sallar jana'iza. To in dai sallar jana'iza ta sallah ta, kuma sallah ɗin ta an bambanta ta da wasu salloli saboda rashin ruku'inta da rashin sujudarta da rashin karatun ta, amma dai sallar ta haka annabi ya ambace ta, kuma sallah take ga shari'ar musulunci. Kuma ba a sallah babu Fatiha. Kwayi sallah babu Fatiha, ko wace sallah ta, to ba sallah yayi ba. Sab'an min al-masani, Fatiha. Duk annabawan da suka hurce da littafan da suka gabata babu Fatiha cikinsu. Surar da Allah bai sabkar da wata sura wadda ta kai gare ta ba, ita ce mafihicin surorin Alkur'ani, Suratul Fatiha, sura guda dai, to ita ce mafihiciya. Amma in ka ce wace aya ce mahi girma, sai ka ce Ayatul Kursi. Aya guda wadda ta yi kowace girma cikin Alkur'ani, Ayatul Kursi. Amma surar da ta yi kowace girma cikin Alkur'ani ita ce Suratul Fatiha. To annabi an ka ba ita, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa atainaka sab'an min al-masani wal Qur'ani, da Qur'ani mai girma gaba ɗai annabi aka ba shi, aka aiko da shi. Waja'ala ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kuma Allah ya sanya al'ummar annabi ita ce mafihicin al'umma, ta fi kowace al'umma, ukhrijat lin-nas. Babu wata al'umma wadda Allah ya fitar bayan ƙasa wadda ta kai ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu Ahlus sunna duk mun san wannan. Ila akhir ma hunalika, har dai zuwa ƙarshen waɗannan abubuwa, min fada'ilihi, na darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wal manaqibihi, da matsayin manzon Allah, allati tubayyinu qadarahu al'azim, wadda ita take bayyana darajar manzon Allah da gwargwadon girma ne mai girma, wajahahu, da alfarmashi, almunifu, wanda yake ƙare, wanda ya ƙaru bisa ga na kowa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tasliman kasira. To mu Ahlus sunna mu mun kasan wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in akwai mai son manzon Allah, ba wanda ya kai gare mu, mu Ahlus sunna. Don babu wanda ka son abu kamar wanda ya san shi. Ahlus sunna su suka yi kowa sanin manzon Allah, a ko su suka yi kowa so ne. Amma wanda bai san abu ba yana so ne. Ai al-insanu aduwwu ma jahila. Ai hasili ma mutum yana ƙiyayya da abin da ya jahilta. Ba shi yasa an ka ce an ga sunna annabi ba, sai ka ga mutane kamar suna gudu, kamar sun ga kura, kamar zaki.
Haka suke gudu ga sunnan manzon Allah. Sanin manzon Allah abba su yi ba. In ka san manzon Allah, kana gudun sunnar shi? A ce ga sunnan manzon Allah, kai hiri hiri. Sunnan manzon Allah, oh, a bari don hankalin mutane ya kwanta, ga a kama mutane rikici. Wai dan banza, sunnan manzon Allah ka kawo mai rikici don ɗaya ya lalace. Wai ba abin da kawo rikici in ba sunnan manzon Allah ba. Kai ko ka wallahi baka san manzon Allah ba. In dai har kana ganin sunnan manzon Allah ka rikici, wallahi baka san manzon Allah ba. A bari a haɗa kanun mutane. Akan me za a haɗa kanun? A haɗa kanunsu cikin wuta a babbake? Bisa ga saɓanin musulunci, saɓanin sunna aka haɗa kanun mutane. Duk haɗin kan da ya zama ba bisa ga alkitabu wa sunna ba, wallahi ƙarshe ne hasara da dana sani da musiba da azaba. Bisa ga kitabu wa sunna ɗaya aka haɗa kan mutane ya zan haɗin kan alkhairi. Cikin abubuwan da suka jefa mu da su, wai mu mun ka hana a haɗa kai, ba mu ba da goyon baya a haɗa kai. Alhalin ahlus sunna shi ya fi kowa son haɗin kan al'umma, amma ba haɗin kan dabbobi ba, haɗin kai na mutane na musulunci, musulmi a haɗa kai akan me? Akan aiki da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Duk ahlus sunna akan haka suke yi. Amma ka ce ahlus sunna ba su haɗa kai, to haɗa kai da wa? Da su Fir'auna, da su Ƙaruna, da su Hamana, Yahudu da Nasara, Kiristoci da 'yan ɗariƙa, 'yan bid'a, da kowa a haɗa kai. To in an haɗa kai, ina za ana? Ina za ana? Wuta za a ko aljanna? An haɗa kai ba bisa ga karantarwar manzon Allah ba, ba bisa ga sunan manzon Allah ba. An aje manzon Allah, wai a zo a haɗa kai. Shi manzon Allah ba ɗan haɗin kai na ba. An san da magana, amma dai a aje ta don a samu haɗin kan mutane. Kamar mai haɗa ga magana yana da hankali. Wai an san da haka nan. Ka kawo hadisi a ce an san da haka nan, amma dai haɗin kan mutane aka bida. Kaga ga lalacewa ta. Ai abinda aka ce ma al'umma, abinda aka ce ma mutane, aljama'a ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahadak. Waɗanda suka yi daidai da gaskiya su aka ce ma jama'a, su ne aswadul azam, su ne al'umma, ko da kai kaɗai ko za ka zama. Annabi ya yi alƙawali cewa la tajtami ummati ala dalala, al'umma na za su taru akan bata, babu bata. Wannan maganganu malamai sun yi ta maganganu akan haka. Amma ‘yan uwa, wallahi babu masoyin annabi kamar wanda ya so ya bi annabi. Alama son annabi biya annabi. Wa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In kuna son Allah, ku zo ku bi ni. Alama son Allah biyan manzon Allah. Alama son manzon Allah biyan manzon Allah. Son Allah da son manzon Allah tare suke tafiya. Babu wanda ka son Allah bai son annabi. Kowa so Allah zai so annabi, kuma ko so annabi zai so Allah. Ba a rabawa tsakanin Allah da manzon Allah ga so. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ka fi son Allah da manzon Allah bisa ga kowa, bisa ga duk abin da ba su ba. Son Allah da son manzon Allah suna tafiya tare ne. To Allah ya faɗi alamar son shi, son manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah, kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku zo ku bi ni. Wa za a bi kenan? Wa za a bi? In ana son Allah, wa ake biya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake biya, shi aka bi. In ko aka bi shi, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Duk wanda ya bi manzon Allah, Allah zai so shi. In kana so Allah ya so ka, ka bi manzon Allah. Ashe ko in Allah ya so ka, to kowa ƙi ka baka damuwa. Ni ka sa Allah ya so ka, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyan manzon Allah ita alamar son Allah, ita alamar son manzon Allah.
Amma in ka shekara ma annabi waƙa, waƙan nan taka ta banza ce, hauka ce ma haka ma cikin waƙe-waƙen haka zama mushriki da sunan son annabi, sai ka koma maƙiyin annabi, ka koma maƙiyin Allah wajen yi mai madahi, waƙoƙin yabo ne, haka hurci shari'a. La tatruni kama atratin nasara ibna Maryam, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, inna ma ana abdun, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ga ku yi hurce yabona, ku yi idira'i, ku hurce iyaka wajen yabona. A'a, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah, manzo Allah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ita a hanya tsakiya, kai baka wulakantar da, baka ɗaukaka manzon Allah bisa ga matsayi ne ba, kamar Kiristoci da sun ce Isa ɗan Allah ne ba, ko kuma Allah ne na uku, ko kuma shi ya Allah ba. Baka hurci iyaka ba. Sannan baka yi jafa'i ga manzon Allah ba yadda Yahuda sun kai sun ce ba manzon Allah na ba. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yahudu da Nasara batattu ne, ba hanyar su ba. Hanyar Yahudawa jafa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanyar Nasara, wato hanyar Yahudawa jafa'i, don sun yi jafa'i ga Annabi Musa alaihi salam, sun yi jafa'i ga Annabi Isa, sun ce Annabi Isa ɗan zina ne. Nasara sun yi hurce wuri, sun yi guluwi ga Annabi Isa, suka ce ɗan Allah ne. To su musulmi game da manzon Allah babu jafa'i, babu guluwi. Ba su yi ma manzon Allah jafa'i ba don sun ɗauke shi manzon Allah, ba su yi mai guluwi ba don ba su ɗauke shi ɗan Allah ba, bawan Allah suka ɗauke shi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bawan Allah ne, ba Allah bane, ba ɗan Allah bane, kuma ba Allah na uku ne ba kamar ra'ayin Kiristoci ga Isa ba. Wa rasulu, kuma manzon Allah ne, ba maƙaryaci na ba, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Kaga ga kai guluwi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ga kai mai jafa'i. To wannan shine matsayin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ya matsayin manzon Allah. To wanda ka son manzon Allah, yan kun san kowa na da awa son manzon Allah, duk mai wanda ka jingina kai ne ga musulunci, da awa yake yana son manzon Allah ko? Abinda adda awa shi kenan. Duk yadda ya shegantaka, duk yadda ya shegantaka, abinda yake cewa shi masoyin manzon Allah ne. Ba ku ganin mahaukatan ga makaryatan ga 'yan maulidi, 'yan bid'a, abinda suka cewa suna son manzon Allah, wai son manzon Allah ka sa su maulidi. Shi yasa aka yi musu tambayoyi ba su iya bada amsa. Kun san mun sha lema musu tambayoyi ko? Har yanzu duk inda muka zuwa muna tambayoyi nan, har yanzu babu wanda ya bada amsa. Muka ce sun ce suna son annabi, shi ka sa su maulidi. Muka ce to za mu yi musu tambaya, son annabi ka sa su maulidi? Suka ce su a farko masoya annabi, ko akwai waɗanda an masoya annabi kamin su? Su ce su ne na farko. Sai mu tambaye su, ashe ko Abubakar Siddiq bai son annabi? Umar ibn al-Khattab bai son annabi? Usman ibn Affan bai son annabi? Ali ibn Abi Talib bai son annabi? Duk sahabban annabi ba su son annabi? Ina ga dole su ba da amsa cewa suna son annabi. To son annabi ka sa a yi maulidi don shi kuka yi ko? To waɗanga kun tabbata suna son annabi, ku haɗa muna wanda ya maulidi cikinsu. Waɗanga tambayoyin suna muka saba lema musu kuma su kasa ba da amsa. Son annabi ka sa a yi maulidi, waɗanga da muka waɗi suna son annabi, cikin su waye maulidi? Bayan in ka karanta Ƙur'ani da hadisi babu. To kuna nan akan ra'ayinku son annabi ka sa ku maulidi, kuma kun tabbata waɗanga da muka faɗa suna son annabi kuma ba su yi maulidi ba. In ko sun yi maulidi, ku kawo mana ina sun kai, ina ne suka yi maulidi? Babu amsa akan wannan.
To yanzu mu koma ga magana ku cewa son annabi ka sa a yi maulidi. Kuna nan akan ra'ayinku, ku tabbatar da ƙarya kuka kenan, ba don son annabi kuka yi ba. Don ko inda son annabi ka sa ku kuna yi, da ga waɗanda sun ka ku son annabi, ko ka sha giya ka san Abubakar ya yi ka son annabi. Ko kana cikin giya, ka sha giya wake, ka tabbatar da Abubakar ya fi ka son annabi. Ƙur'ani ya faɗa cewa abokin annabi ne. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ittifaqin malaman tafsiri, Abubakar Siddiq ne. Shi sun ka shiga cikin kogo tare da shi lokacin da suka hijira. Abubakar ya ɗaga kai ne sai ya ga dugadugan mushrikai ga sunan dabra da kogo. Sai ce ma annabi, ai inda sun leƙa ƙarƙashin ƙawunsu ya annabi da sun gane mu. Sai ce Abubakar, ma zannuka bi sunaini Allahu thalithuhuma.
Inna ma hiya fil ittiba'i, ga biyayya ga annabi abin ka bayyana. Kana son annabi, ni a alama kana biya annabi. Ba ka biya annabi, ba ka son annabi kenan. Wanda duk ya fi ka biya annabi, ya fi ka son annabi. To mu ahlus sunna mu ne mahi biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la fahar. Mu ne mahi biyayya ga manzo Allah. Kuma duk wanda ya yi da'awar son annabi, to babu kaman mai biyar sunnan shi, mabiyin sunnan shi adda gaskiya ga son annabi. Duk wanda ya ce yana son annabi, ƙarya yake. Wamtisali awamirihi, da bin umurnin annabi, wacce bi nawahihi, da nisanta abubuwan da annabi ya hana. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama yadda Allah ya faɗa da kanshi. Allah ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Allah ya ce ma manzon Allah, wannan ita aka ce ma ayatul imtihani, wagga ayat jaraba da kowa masoyan annabi, masoyan annabi, masoyan annabi. Shin wai wane ne masoyan annabi ɗin ga na gaskiya? Su ne Allah zai faɗa muna. In ka ƙi, in ka so kuma, tun da su Allah ya faɗi kuma suna. Ka ce Allah ƙarya yake. Allah ya ce ma manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Qul", gaya masu, faɗi, ka ce, "In kuntum", in kun kasance, "tuhibbuna Allah", kuna son Allah da gaskiya, "fattabi'uni", ku zo ku bi ni. In kuna son Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ko kun ka bi manzon Allah, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Wanda duk ya bi manzon Allah, masoyan Allah ne, kuma Allah zai so shi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunuban ku. Ku gafara. Ɗan uwan musulmi, da wannan nake cewa wanda duk ya ce yana son annabi, kun kaga bai yana son Allah ko yana son annabi, kun kaga bai biyar son annabi, sunna annabi, to ƙarya yake. Duk wanda ya ce yana son annabi, kun ka gane shi yana biɗa, ƙarya yake. Dan biɗa kan ba masoyin annabi na ba. Masoyin annabi shine mai bin sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wagga aya ita ce raba gardama. Shi yasa malamai ke ce mata ayatul imtihani, aya jarrabawa. Wannan yana son annabi, wannan yana son annabi, to a zo a yi jarrabawa. Masoyan annabi na gaskiya, wanda ke biyar annabi shi an masoyan annabi, wanda ke biyar annabi shi an masoyan Allah. Ina ganin nan ya kamata mu tsaya ga wannan gaba. Nan za mu tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.